أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشأ علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدنتهم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسبداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وأخرج من أبي شيبة عن ابن مسعود قال من أفطر يوما من رمضان متعمدا من غير سفر ولا مرض لم يقضيه أبدا وإن صام الدهر كله. Abdullahi bin Mas'ud ya ce duk wanda ya sake kare azumi a watan Ramadan da gangan kawai kama cin abinci, ba tafiya ba kamar da Qur'ani ce, ba rashin lafiya ba, domin ko shi Qur'ani da ya ce in za ka yi tafiya ma'ana ka ajiye azumi. Amma ka taɓa tafiya daga nan irin zuwa wani gari mai kusa cewa ya za ka ajiye, amma ka ajiye ba wani abu ne, saboda inda ka tabbatar zaka wani abu zai same ka ne ko za ka sha wata wahala, amma fa sai fa ka biya. To ƙarshe kuma sai Qur'ani ce ai wa anta sumu kai lakum, ku yi azumin in za ku yi tafiya, ma'ana ba ku ajiye ba shi yafi ku yi azumin inda za ku iya ta, to gwara ma rashin lafiya, amma tafiya to amma musulunci ya ba kamata ya ma abana yuridillahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Saboda in ka za ka je ka aje, amma ne tafiya a cikin kilomita 100 ko 200 ai mala aje a dawo mana. Saboda sai ka rama ne. To shi ne ce ba tare da wata tafiya ba kawai ka cin abinci ko rashin lafiya, to ya sani inda zai azumi tsawon shekarunsa, kada zai shekara 80 a duniya ko shekara 100, da zai azumi na shekara ba zai daidai da abin nan ba, laifin da yi azumin shekara ba zai mayar da wannan ba, saboda ai ya rusa falala da yawa. Wa akhraja ibn Abi Shaybata an Sa'id bin al-Musayyib qala jaa rajul ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam فقال إني أفطرت يوما من رمضان، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم تصدق واستغفر الله وصم يوما مكانه. Yace Sa'id bin Musayyib ya ce wani mutum ne ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, na kare azumi a cikin watan Ramadan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka je ka yi sadaka kuma ka yi istighfar, ka nemi gafaran Allah ya fi maka, sannan kuma ka je ka rama wannan azumin da karya. Ba nan komai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna masa cewa sai ya istighfari sannan kuma ya sadaka. Don yi sadaka kuma ma'ana ya kaskanta shi wajen Allah, ya yi sadaka saboda girman zatin Allah, sannan ya istighfari ma'ana ne, sannan kuma ya rama azumin. Wa akhraja Daraqutni Araja ibn Jamil qala kana Rabi'ata bin Abi Abdurrahman yaqulu man afdara yawman min Ramadan sama 12 yawman li'anna Allah radiya min ibadihi shahran min 12 shahran. Rabi'ata bin Abi Abdurrahman ya ce duk wanda ya kare azuminsa na watan Ramadan sai ya azumi 12, domin Allah ta'ala ya yadda ba bayansa watanni 12. Saboda shi ma azumin wata 12, to azumin wata guda yake, ma'ana sai ya yi azumin, ma'ana sai ya azumi 12 kamar yadda wata ya zama wata 12. To shine sai ya zama daidai da misali laifin da yi wata 12 ne a Ramadan ya je ya abu sannan kuma sai ya mai da azumin.
Wa akara Daraqutni an Anas bin Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man afdara yawman min Ramadan min ghairi uzrin fa alayhi sawmu shahran. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kare azumi a watan Ramadan ba ta da wani uzuri ba, uzurin tafiya da Qur'ani ya ma rangwame ko rashin lafiya, to sadaka lalle ya azumin wata guda saboda girman wannan azumin da ya mana ya karya. Wa akhraj al-Bayhaqi an Ka'ab qala: man asraja fi masjidin min masajid Allah ta'ala fi Ramadan kana lahu nuran min yawm al-qiyamati. Ka'ab ya ce duk wanda ya sanya fitila a cikin masallatai, duk wanda ya sa fitila a cikin masallaci daga cikin masallatan Ubangiji, ma'ana in Ramadan ya zo, yanzu misali sai ga wani masallaci irin a ci balbal ne ko fitila irin ta tamu da ake sa baka nazar, to ya ga kaso masa irin fitila na ta ci balbal wanda za a je a caza a sa iska ka ga haske, to wannan haska da kai nan, to kai ma zai zama wannan haske zai maka haske dan tashin alƙiyama, domin ka haskaka ɗakin Allah. Shi masallaci ɗakin Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man banal masjidillahi banallahu baitan fil janna. Duk wanda ya masallaci dan Allah zai gida aljanna. To sai kuma kai ka je masallacin nan sai ka sa mai haske, ka sa mai fitila. To saboda haka yana da kyau bayan Allah a riƙa duba masallatai inda suke cikin duhu, a riƙa yi musu fitila domin a samu wannan lada mai yawa. Wa akhraj al-Bazzar an Abi Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna Allah tabaraka wa ta'ala itqan fi kulli yawmin wa laylatin min Ramadan, wa inna li kulli muslim fi kulli yawmin wa laylatin da'awatin mustajabatin. Abi Sa'id ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah ta'ala yana ‘yantawa a duk dare, ma'ana Allah yana ‘yanta bayi da yawa da yawa da yawa a cikin dare a cikin watan Ramadan. Sannan kuma kowane musulmi da ya azumin watan Ramadan a kowace rana, sannan kuma a kowane dare, Allah ta'ala zai bashi, zai karɓa masa addu'o'insa. Yana da mananza kowane dare, yana da mananza kowane abin nan Allah zai karɓa masa. Saboda haka ana samun wannan ne a cikin watan Ramadan. Sannan kuma Allah yana mana saboda sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, alhamdulillah.